الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. وإذا تكلم في الأفعال قال هل يجوز منه المخالفة في بعض الأوامر والنواهي ومواقعة الصغائر؟
Idan mutum ya tashi zai yi magana akan abin da ya shafi ayyukan annabi, to kaji kuma inda aka shigo yanzu. Idan mutum ya tashi zai magana akan aikace-aikacen shugaba, to wani yanayi ya zo na zai magana akan abin da za a faɗa yanzu, cewa hal ya juzu minhu al-mukhalafatu fi ba'd al-awamir wan nawahi. Ai ba za ta yiwu ba shugaba a ce an samu saɓani a cikin shashin umarce-umarce ko hane-hane wanda Allah ya masa. Idan mutum zai magana ta wannan ɓangaren, to haka zai faɗa. Ta yiwu ziya halatta a ce shugaba a samu saɓani na ayyuka ko na ainihin wato umarce-umarce ko hane-hanen Ubangiji. Haka mutum zai ce. Wa muwaqa'atu saga'ir, da kuma aikata ƙananan wanda abin da yake tarku aula, ƙananan zunubai kenan. To
وهو أولى وأعجب من قوله هل يجوز أن يعصي أو يذنب أو يفعل كذا وكذا من أنواع المعاصي.
To haka ya kamata mutum ya faɗa, shi zai fi ladabi kuma shi zai fi cancanta mafi ɗaukaka a nan fiye da mutum ya ce ba zai yiwu ya yi saɓo ba. To kalmar saɓon nan a haƙƙin annabi ka haƙura da ita. Kaga dai yanzu a ce saɓani a cikin umarni da hani da kuma a ce saɓo, aka man dai hanya ɗaya ce ta kawo su. To amma wannan shine mafi ladabi fiye da wannan. To in mutum ya faɗi wannan ɗin sai Allah ya ƙona shi. Gashi fa ba cewa kai yayi laifin ba fa, cewa kai ai ba za ta yiwu shugaba to ka faɗi saɓo a nan kayi laifi. Sai dai ka ce ta yiwu a ce a samu, ba zai yiwu a samu saɓani ba a lamarinsa wajen sha'anin umarni ko hani. Kaga korewa fa kake yi, amma a korewa sai ka shiga hankalinka don ka san da wa kake magana malam. Za a ga girmansa, Allah zai buɗe wani mashadi. A yanzu ma a buɗe abin yake, wanda duk babu kwantsa a idansa yana ganin me yake kaiwa yake komowa, wanda duk babu kansa a jikinsa ta wacce ba za ta warke ba. To in dai baka da wannan kansa, to zaka ga waye shugaba. A yanzu zaka kaddara shi ka dinga jin lamarinsa a zuciyarka. Idan ka ga baka ganin haka, to kai ne baka san komai ba. Larurar kai aka sa wa hijabi. An tsare ka gabarin ganinsa, baka san kowaye shi ba. To tunda baka san kowaye shi ba kuwa, komai ma ka iya kaiwa zuwa ga janibinsa. To
فهذا من حق توقيره صلى الله عليه وسلم وما يجب له من تعزيز وإعلام.
To kaga wannan yana daga nau'o'i, yana daga haƙƙin shugaba, yana daga haƙƙin annabi na jin nauyinsa. Umarni ne daga Allah, litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah bai yadda a samu saɓanin wata siffa ka ce ai ni ina ganin girmansa, tunda ganin girma ya zuciya yake. To Allah bai yadda da wannan ba.
Da zuciyar da zahirin da baɗinin sai ya ga duk ka faɗa a gaban annabi. To sannan ne zai ce zo ka wuce. Amma zuciyarka komai cikar da ta yi a zahiri kai masa karan tsaye ka halaka. Wallahi mutum ya halaka. Ba zai cika da imani ba. Zuciyar mutum ta tarwatse yadda ka san gilas a tarwatsa shi, ba wata hanya da za a yi sai dai a tattara shi a zuba shi a shara. To haka rawukan da suka yi tarwatse akan janibin annabi ba abin da Allah zai musu sai dai tattare su ya zuba su a wutar jahannam. Sai an tafi can jahannama, ce ya laita na ɗanan laha wa ɗanan rasula, ina ma mun bi ka ya Rasulallah, ina ma mun bi ka. To ɗa'ar shine a zahirinka da baɗininka ka rankufa masa. Allah ya buga wa mutane bayani, amma shi ɗan ƙoƙari ike yi ya daddanne idanuwan mutane kar su ga wannan. Kowace kafa Allah bai bari ba sai da inuna wa mutane ya sha'anin shugaba yake. Yanzu ba aikin hajji ne ita soma a gaba ba?
نعم.
Ba aikin hajji za a tafi ba kwanan nan? Ai an sani da cewa sayyidul wujudi hajji ɗaya ita bai a duniya. Hajji ɗaya. Wannan hajjin wato akwai aya a cikinta. Wannan abin da yake fuskantar mu ɗin nan, Ubangiji ya fito ya nuna wa mutane kun ga fa yadda shugaba yake. Kun sanya za ku yi mu'amala da shi kuwa? Sanda ya tura gabar da yamma kudu da arewa, ina ga al'umma zan tafi aikin hajji wannan shekara. Malam ba a taɓa gayyata a duniya kamar wannan ba. Al'umma ce ba adadi sai wujudi ya fito da su. Duk wanda ije labarin shugaba za shi aikin hajji a ran nan, to Madina za a tafi. Madina ta cika, ta cika, ta cika. Akwai waɗanda a nan ne suka taɓa ganin Annabi Muhammadu. Saboda ya ce zai je aikin hajji. Garinsu mai nisa, wasu ma garinsu kusa da Maka yake, amma yanzu ce Madina za mu je mu taho tare da Annabi. Ya fito da mutanen da ba a san adadinsu ba. Da aka taho sahibu shari'ati aka je cikin garin Maka da aka yi umra, aka ga yanzu ka je ka fito daga Madina ka zo Zulhulaifa ka yi sallah a nan, ka ɗau harama ka taho Maka, ai zuwa za ka kai umra. Mafi yawan yanda ake yi an kai umran nan sai ka cire kayanka, sai ka cire kayanka, shi kenan. Sai kuma ka jira 8 ga wata ka koma cikin ihrami. To da aka taho sahibu shari'ati ya ɗau harama a Zulhulaifa aka tafi. Da aka je Maka sahabbai aka yi umra, shugaban talikai sahabbai sai suka fara ciccire kayansu, suka yi tahalluli, aka yi an yi umra, kuma yanzu ana jiran kwanakin aikin hajji su zo. Sai aka ga sahibin shari'a ta kayan nan suna jikinsa bai cire ba. Ya Rasulallah, kai baka cire ba? Yace ai ni ba zan cire kayan nan ba sai na yi dawaful ifada. Ma'ana ba tamattu'i zan yi ba wanda kuka yi, ni wanda zan yi ifradi zan yi, ifradi zan yi, ba kirani zan ba, ba tamattu'i ba, ni ifradi zan yi. Tunda na sa kayan nan ko ga na kunce su sai bayan sallah, sai na yi dawafi na ƙarshe. Hankalinsu ya tashi, hankali ya tashi sahabbai. To a nan fa ka duba abin da Allah ya yi, sai ce duk mutumin da ita matu'i da wanda i kirani sai ya biya haraji, sai ya yi hadaya. Wanda ba zai hadaya ba wanda ya yi aiki irin na annabi. Wai ma'ana tun da yanzu shugaba zai yi ifradi, Ko ɗa'a ce kuka yi ta kuka yi min, to wallahi sai na ɗora muku haraji tunda ba shi kuka biyo a baya ba. Dai ka samu rago kayan ka ƙato, ko kuɗin ka za su ƙare. Amma ba ka da kuɗin, to kama azumi, kama azumi. Faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Duk dan wai kai baka bar wannan haramin yadda ibar haramin a jikinsa ba ne. Da ka bar shi kai ifradin yadda yi, Allah ya ce to ba wani harami zo, ba wata hadaya zo ka wuce, na yadda. Wannan wani irin zarafi ne malam. To sha'anin manzon Allah kenan. Wannan fabbin sa ake yi fa. Ya ce kuma to ni ma da haka ne, ni ma din da ban yi ifradin ba, tunda ya ga damuwarsu. Allah ya ce ina tunda wannan kai ni na fi son wannan din. Wallahi duk wanda ba naka yi ba sai ya dora mu fansa, sai ya biya kuɗi wallahi, sannan zan ƙyale shi. Wannan wani irin shugaba ne malam. Ka duba ka gani malam. Wannan yana daga abubuwa da Allah yake so a dinga gani a haƙƙin shugaba, dinga girmama shi sallallahu alaihi wasallam.
وقد رأيت بعض العلماء لم يتحفظ من هذا فقبح منه.
Yace ni in ji alƙali Iyad, ta kan wannan layin abin da na faɗa ɗin nan, na gani daga shashin wasu malamai, wani malami na san shi lam ya tahaffaz min hadha, san bai iya wannan abun ba. To ba mutum ɗaya ne bai iya ba, alƙali Iyad, suna nan da yawa da yawa da da'awar karatu. Mutum ya ji ai shi yanzu ya burinkinta ina kan kujerar koyarwa, bari idan kalmomi suka zo saboda jin sai ta ilimi a gurinsa bari ya faɗi komai, a an halaka. Ya ce na gani daga wani malami lam ya tahaffaz min haza, bakinsa kwata-kwata bai iya irin wannan ladabin ga manzan Allah ba. Faqad biha minhu, aka dinga masa korafi, aka dinga nuna masa cewa abin da kake faɗa fa laifi ne.
ولم أستصوب عبارته فيه.
Yace alƙali ila ce ni ma har ga Allah ban yadda da abin da wannan malami yake faɗa ba, saboda bai san ladabi ga manzon Allah ba.
ووجدت بعض الجائزين قوله لأجل ترك تحفظه في العبارة ما لم يكن.
Yace kuma na gama daga shashin azzalumai suka dangana masa waɗansu zantuka saboda rashin kiyayewarsa ga ainihin alfarman manzon Allah a cikin fassara, har tsakai ma ana faɗar abin da shi kansa ma malamin bai faɗa ba.
وشنأ عليه بما يابى ويكفر قائله.
Ya munana a gare shi da abin da shi kansa zai ce ai ni ban faɗa haka ba, a kuma kafirta wanda ya faɗa haka.
وإذا كان مثل هذا بين الناس مستعملا في آدابهم.
To idan dai abun nan ya kasance wannan abun tabbatacce ne tsakanin mutane suna amfani da shi a cikin ladubbansu na yau da gobe,
وحسن معاشرتهم وخطابهم.
da kyakkyawan ma'ashararsu da kuma kyakkyawar maganganunsu na yau da gobe tsakaninsu.
فاستعماله في حقه صلى الله عليه وسلم أوجب.
To ka gani ai kowa ya san da wannan ko? Yanzu akwai wanda an ce zo ka faɗi sunansa a gabansa, aka ma baka fara ba. Ko ba haka ba? Saboda hukuncin ladabi ya wajabta ma haka. Akwai wanda in ka taho ko gaisawa kuke da mutane yana kan wannan layin, in ka zo baka yi saka miƙa ma hannun ba, sai dai ka tsuguna a ƙasa ka yi gaisuwa, ya ɗage kansa ma ba sai ya kalle ka ba, kuma ka ji ba komai ya yi daidai. Wannan fa tsakankaninku ne fa. Idan ka tafi waɗansu musamman gidajen sarauta, ka je ka ji irin yadda ake ladabi. Ka je ka ji yadda sunanka, idan sunanka sunan kakansu ne Na biyar ko na shida, to ka kai jallin da ba za a faɗi sunanka ba, saboda akwai wani kaka nasu a gidan wanda ya riƙe sarauta, to sunansa ba zai yiwu a faɗe shi a gidan ba, zai yiwu ba. Nau'i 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 na ladabi mala, saboda Allah ya nuna wa ɗan Allah zai kama ɗan adam da hujja. Yanzu akwai wata ƙa'ida da wani ɗan uwa ya gaya min, ya ce a gidan sarauta misali, idan sarki ya zo yana zaune, sai ya ce a cikin gida ne, ma'ana wannan sai ga ka kai ɗansa ne, je ka kira wani. To sharaɗin in ka tashi ba za ka tafi a hankali ba, sai dai kai gudu da gaggawa. Sannan kuma in baka gan shi ba, baka isa ka zo ka faɗi la a gabansa ba cewa ban gan shi ba, baka da wannan ikon. Sai dai kai ta gararinka, in ka gan shi to, in baka gan shi ba ka san yadda za ka yi. Amma baka kai mukamin da ya ce yana son wane ya zo, ka zo ka ce kai baka gan shi ba. Wannan duk karatu ne fa malam. Sai dai kai ta nema duk inda yake ka je ka nemo shi. To duk akwai ire-iren waɗannan laduba malam, wanda a tsakankaninmu ne gashi nan, ran da Allah ya ɗauke wannan ismin sai ka kun dawo da kai da shi da abu ɗaya ne. To wannan a mu'amalar mu ce ta yau da gobe. Ka je gidajen gwamnatoci ka ga irin tsarin protocol da ake shiryawa gwamna, kar kuma shugaban ƙasa ya ji labari. Ladabi ne sosai. Rigar da zai saka malam shi ba ruwansa da wannan magana. In ya kawai za a kawo su a shirya su a ajiye su. Akwai waɗanda aikinsu kenan. Yana daga anwa'u na ladabi, kai mu kana riƙe da mukami na gwamna ko na abu, wai a ofis ɗinka akwai kuɗin da za a zo kurin a zube su, saboda kar ka duba ka ga babu, dan baƙi za su zo ko za ka yi wani tasarrufi da su. Gobe ma haka sai an zo an kuma zuba ma waɗansu. Da anwa'u ne na ladabi na koyarwa, wanda wannan asma'un ɗiga maka aka yi ɗigo ɗaya tak na 'yan kwanaki kaɗan, sai a ce matsa daga nan, kai ma wani zo ya hau, sai kai kuma yake na an manta da kai daga wannan abu. To shi ko wannan min awwalid duniya ila akhiriha, kullum wannan mukamin na jiya ba irin na yau ba ne, na gobe ba irin na yau ba ne. Kullum ninka masa ake yi, kuma hallara kullum tana cewa da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kullum Allah ce yake so ku nake an ga kuna jin nauyinsa sosai. Ku dinga jin nauyinsa. Saboda haka mutane a kiyaye, saboda lokacin zama a nan ɗin ba shi da yawa. Zama na nan ɗin ba shi da yawa, kuma siffar wannan filin ba daɗi ne da ita ba. Da baƙin ciki ne da farin ciki. To ba za ka yi karo da farin ciki ba sai ka yi karo da baƙin ciki guda 1000, sannan sai ka ɗau farin ciki ƙwallo ɗaya in ka yi sa'a. To a wannan gidan ne abin da Allah yake so mu yi shine mu bi hanyar da idan mun rayu a nan ɗin za mu rayu cikin lafiya. Domin duk wanda bai sallama wa manzon Allah ba, bai bi shugaba hakika yadda Allah yake so a bi shi ba, to zai rayu a duniya a cikin kunci. Wa man arada an zikiri, wannan zikiru din annabi ne malam. Ka kauce wa shugaba to rayuwar kunci ta samu ƙwarai. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati. Allah ya ce wallahi sai an tashi alkiyama mutum ya ga bayya ganin komai. Ya rabbi lim hashartani a'ma qad kuntu basira. Ni fa idda ido na kuma yanzu na gani makawo ne. Kazalika atatka ayatuna fa nasita. Ana zo ma da ayoyi, ayoyi manya manya. To waye zo da ayoyin nan? Waye al-ayatul kubra ne ma gaba ɗaya? Shi annabi ne ai. Duk abin da kwakwalwarka take yawo sai ka dawo nan. Wannan alƙawlu bil ma'al ne kawai. In ma ka tafi wani gu ka faɗa, to wannan can wani gu ka tafi, amma Tushen bishiyar manzon Allah ne. A shine ayatul lahi, ayar Allah, shine alamar da Allah ya kafa wa ɗan adam don ya gane akwai Allah. Babbar alama kenan. Kuma shine alamar tashin kiyama. Ana wasa'atu ka hatai. Ni da alkiyama kamar haka muke. Daf da zuwa na da alama kiyama shikenan, shine babbar alama ta tashin alkiyama. Allah ƙara masa tsira da mu. Ta.
والتزامه أأكد.
Kuma lazumtar wannan a haƙƙin manzon Allah akadu shine mafi ƙarfi. Shine abu mafi ƙarfi mutum ya lazumci wannan a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فجودة العبارة تقبح الشيء أو تحسنه.
Domin kyakkyawar fassara tana munana abu, aw tuhassinuhu, ko ta kyautata shi. Idan aka yi kyakkyawan bayani, abin da yake mummuna sai ya gyaro. Idan aka yi kyakkyawan bayani, abin da yake kyakkyawa in aka shirya wani bayanin sai a munana shi. To saboda haka lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah bai taɓa yin abu kyakkyawan abu irin wannan ba. Kuma ba abin da Allah yake so irin a kiyaye masa yadda yi wannan shirin, yadda ya shirya shugaban nan, ya girmama shi, ya ɗaukaka lamarinsa, ya ɗaukaka shi tare da shi ne cewa ya wadata da dukkan aikin bayi, ba sai in ma ba kai bai na ruwansa. To amma tare da ya nuna maka cewa lamarin ba na wasa ba ne, kar ka taka masa wannan shugaban, ka bi shi a sannu, ka girmama shi. To idan an bi wannan, to shi kenan harka ta yi kyau, lamari ya yi kyau. To kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk inda zai faɗi manzan Allah, to yana faɗarsa ne da kyakkyawan furci. Bai taɓa gaya masa kalma mara daɗi ba, babu dama. Bai yadda kuma wani ya gaya masa kalma mara daɗi ba, bai taɓa aikata masa aiki mara daɗi ba, ballantana yadda wani ya aikata masa aiki mara daɗi. Bai yadda ba. Yanzu a cikin ibara kyakkyawar fassara da Allah yake yi, zantukan da aka yi ba da su alƙali Iyad ma ya buɗe a shafa ba? Ai da su aka buɗe a shafa. Ka duba yana ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kajifa. Sannan sai ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu. Idan duk duniya ba wanda ya bi ka, duk sun ce ba za su bi ka ba, kakka damu ko kaɗan, ka ce ni na ishe ka. Ke alaihi tawakkaltu. Ka ce gurin, ka ce da ni ka dogara kawai. Kai ka ce kuma wa huwa rabbul arshil azim. Ba ni ne ubangijin al'arshi ba? Bai wanda in aka ɗau sammai da ƙasai, aka ɗau dukkaninsu, aka sa su a cikin al'arshi na, kamar ka ɗau ƙwaye gero ne ka kai ta filin jirgin sama? A ce a je a nemo ƙwaye geron nan. To ni da nake da wannan kayan, ni na tsaya maka don sun ce ba su bi ka ba sai yaya? Ba komai. Allah ne gaya mar haka. To saboda haka zance mai daɗi shi Allah yake wa annabi. In ya zo yana cewa kun ji abin da Yahudu da Nasara suke faɗa, Allah ya ce dukansu maƙaryata ne. Yahudawa suna cewa da ya Nasara suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, maƙarya ƙarya suke yi. Nasara suka ce a'a, ba mu ne da ƙarya ba, ku Yahudu ku ne da kuke cewa Annabi Ibrahim naku ne, ku ne maƙaryata. Annabi Ibrahim namu ne mu Nasara. Sai Allah ya ce to ku tsaya in raba muku rigima. Zan raba rigima.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan, annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ko Yahudu da kuce naku ne ƙarya kuke yi. Wala nasraniyan, kuma ba nasari ba ne, ku nasara da kuka ce Ibrahimu naku ne ƙarya kuke yi. Walakin kana hanifan musliman. To yanzu mai tambaya zai ce da Allah, to Ubangiji ka ce ba na Yahudu ba ne, ba na Nasara ba ne, to nawaye? Yanzu zan muku bayani, in ji Allah. Inna aulan nasi bi Ibrahima lalladina tabauhu. Ai wa'anda in ma za wasu za su ce annabi Ibrahim mu muka cancanta da shi, to ai bai wuce wa'anda suka bi shi a zamaninsa ba, suka yi imani da shi, suka bi hanyarsa, to wannan za su ce annabi Ibrahim ya cancanta da mu. To bayan su ba wanda ya isa ya ce annabin Ibrahim nasa ne, sai ce wa hazan nabi, sai wannan madaukakin annabin. Kaji fa shi Ibrahim din da ake rigima a kansa, watsu sunansa kurin ake yi mala. Inna aulan nasi bi Ibrahima ma kana Ibrahimu yahudiya, amma da aka zo za a faɗi shugaban sai Allah ya ce wa hazan nabi. Mutane suna gani da kyau? Ƙwarai, Allah ne ya faɗa haka. To haza ɗin ka san me Allah yake nufi da ita? Alif da lanjayen na jikin nabiyu ɗin ka san me ake nufi da ita? Jumlar a haɗe da haza ɗin da annabiyu ɗin ka san me ake nufi da ita? Saboda ƙarfin shugaba. Shi yasa fa alama ta bayyana cewa rijalai waɗanda Allah ya ba su ɗanɗanon zaƙin shugaba, malam suka saki komai a duniya, malam suka san komai a duniya, su ba sa jin daɗin komai. Da haƙiƙa fa ba da baki ba, yawwa, da haƙiƙar tafiya wannan san nasa na wanda Allah yake rowar samala, Allah yana girmama shi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacin sa. To mu je.
وتحريرها وتهذيبها يعظم الأمر أو يهونه.
Kaga rairaye fassara abu da tsaftace ta yana girmama lamari ko kuma raunana shi, ko raunana al'amari. To da haka idan an zo a tsaftace kalma, kar masu yabo su je labari. Masu yabon annabi ku dinga tsaftace kalma in za ku yaba annabi. Idan an zo wajen yaban nasa a yi ladabi a cikin nutsuwa. Masu karatu idan an zo za a yi karatu za a faɗi annabi, a shiga cikin nutsuwa. Masu maulidi idan za ku yi maulidi, duk abin da zai saba wa annabi kar a yi shi. In dai da gaske ne fasansa ake yi, to duk abin da aka san zai saba lamarin shugaba a kauce masa, a kauce mar, dan annabin shine gaba, shine kan gaba. Kuma an yi taron ne don girmama annabi. To a zauna a nakalci lamarin shugaba da kyau. Wannan ladabin har abada ka'idarsa ba za ta karye ba. A yi ƙoƙari a kula da bin annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم إن من البيان لسحرا.
Dan haka ne shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa hakika a cikin bayani akwai sihiri.
فأما ما أورده على جهة النفي عنه والتنزيه.
Shine sihiran ɗin nan shine akwai ɗauke hankali, akwai zuwa da kyakkyawan bayani zai sa a fahimci al'amari yadda yake. To ki sa manzon Allah ya fi kowa fasaha a duniya, ya zama shine madaukin tutar shari'a, ya zo da bayanai waɗanda babu ruɗani a cikinsu, ya ganar da mutane, kuma alƙur'ani ya zama kitabun Fussilat ayatuhu. To shi sa manzo Allah ya ce kyakkyawan bayani yana daga abin da yake tasiri a cikin zuciyar bayi. To
فأما ما أورده على جهة النفي عنه والتنزيه.
amma idan abin da mutum yake zuwa da shi ta fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren korewa ga barinsa da tsarkake shi,
فلا حرج في تصريح العبارة وتصريحها فيه.
Dan haka babu a nan gurin babu laifi a cikin sakin fassara da kuma bayyana ta.
كقوله
Kamar mutum ya ce,
لا يجوز عليه الكذب جملة.
ba har abada ba zai halatta shugaba ya faɗi ƙarya ba. To a nan ɓangaren an yadda ka faɗi haka.
ولا إتيان الكبائر بوجه.
Har abada shugaba bai taɓa yin laifi ba, to in za ka faɗa ka an yadda.
ولا الجور في الحكم على حال.
Shi ne shugaba wanda ya saka bayi a gaba a matsayin alƙali mai hukunci, tun ran da i fara hukunci har ran da i wafati bai taɓa yin zalunci a cikin hukunci ba.
ولكن مع هذا
To amma kuma fa tare da hakan
يجب ظهور توقيره وتعظيمه وتعزيزه عند ذكره مجردا.
Idan za ka faɗe shi ka ce bai taɓa yin ƙaryar ba, bai taɓa yin laifin ba, bai taɓa zaluncin ba, alƙali ya ce sai an ga lokacin kai mai ladabi ne. A lokacin ko ba ɗin ka faɗa hakan ba a ga alamar ladabi a kanka ba, a kama ka. Subhanallah.
فكيف عند ذكر مثل هذا؟
To yaya misalin haka da kuma sanda za a faɗi sunansa ma so ake a ga a wani hali za ka faɗe shi.
وقد كان السلف تظهر عليهم حالات شديدة عند مجرد ذكره.
Halaye waɗanda suke masu tsanani suna bayyana gurin salafu, a salafu salih, managartan nan kama daga kan sahabbai zuwa waɗanda suka biyo bayansu, salafu kenan. To idan an zo ambaton sunan shugaba, ai an ji irin halin da yake kama su ko? Mun karanta a baya.
كما قدمناه في القسم الثاني.
Kamar yadda muka gabatar a cikin kisimi na biyu, ba an faɗi sai na Umar haka yana rangadi, yana ainihin wato kewayo, ina gadin talakawansa da daddare, yana bi kwararo kwararo, ina ganin ina ne ake da wata matsala al'umma ba su kwanta ba. Ya hango wannan baiwa Allah dattijo wannan, tana kaɗe auduga, sai ya jiyo tana magana, tana ya laita shi iri wal manaya adwar hal tajma'uni wa habibiyad dar.
الله.
Tana cewa kai cona ni na yi asara, wai a ce mutuwa lokaci lokaci ne, kowa da nasa lokacin.
الله.
Ke mutuwa kya ƙyale ni, wai sai lokaci na yazo, ki zo kawai ki kai ni gurin annabi kurin shi. In ji wannan dattijo wannan. Ki ni kawai ki kai ni inda shugaba din da shugaba yake rayuwa yanzu, ki kai ni nan gurin. Daga nan sai na Umar ya dinga kuka har asuba ta yi, ya manta da gadin mutanen saboda jin sunan shugaba. To kaji yadda su salafu suke.
وكان بعضهم يلتزم مثل ذلك عند تلاوة آية من القرآن حكى الله تعالى فيها مقال إذا.
Hakanan shashinsu suna lazumtar wato ladabi yayin karanta ayoyi na Alƙur'ani da kuma abin da inda Ubangiji ya hakaito maganar waɗanda suke maƙiya.
ومن كفر بآياته وافترى عليه الكذب
Da waɗanda suka ƙaryata ayoyin Ubangiji suka gagi ƙarya ga Ubangiji.
فكان يخفض بها صوته إيذاما لربه وإجلالا له.
A cikin su salafin ne fa ake samun wanda in ya zo gurin da Ubangiji ya faɗi abin da kafirai suka faɗa akan haƙƙin Allah, to sai yi ƙasa da muryarsa, yi ƙasa da muryarsa, dan ladabi, dan girmamawa.
وإشفاقا من التشبه بمن كفر به.
Da kuma jin tsoro kar ya je yayi kama da waɗanda suka kafirta da Ubangijin, sai ya ƙasa da muryarsa, ya bambanta cewa fa shi fa ba shi ya faɗi wannan maganar ba.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في حكم سابه وشانئه ومتنكسه وموذيه.
Wannan babi na biyu shine babi wanda zai magana akan hukuncin wanda ya saki harshensa akan annabi, ma'ana ya faɗi kalmar da bata dace da manzon Allah ba. Me hukuncinsa? To shine za a faɗa. Kaga kenan yanzu an gaya wa kowa, wannan kowa ɗin kama daga kan ɗan adam na mai ƙaramar kujera har ɗan adam ɗin da yake jin shi shine yau shugaban duniya gaba ɗaya. To a gaban nan gurin bai isa komai ba. Da haka wai me ma na tashin hankali da tashin damuwa? Lallai inda gaske ne mun san shugaban nan, akwai wani kalmar wani ɗan adam da za ta ba mu tsoro idan an ce ga wani abu da ake so yanzu a yi haƙƙin annabi? Me na zancen wani damuwa ma? Wai ga wata kotu can an umarci wai idan wani ya saki wannan, ai kun shiga layin da ba naku ba, ba kuma za ku iya komai ba. Abinda duk za ku yi a nan yana ma ta fi shi ƙarfi. Wallahi malam, idan musulmi malam in aka zo kan annabi bayya ji bayya gani. A haka aka halicci da'irar musulunci gaba ɗaya. In dai musulmi ne to akan annabi ya ba da ransa gaba ɗaya. Malam, in akwai gaba da rai ma duka mun baya. Kuma duk musulmi haka yake. Wannan kalma ku je ku ta yin zancen ku a can, abinda kuke yi zare da abawar da kuke yi a banza kuke yin ta. Ba za ku yi komai ba wallahi. Sai dai a can wani abun ku je ku yi ta zaluncin ku ku ta yi, amma a shigo da'irin manzon Allah ba za ku iya ba. Wallahi ba zai yi ba. Wannan makari ne da Allah bai taba sa matakan tsaro a duniya irin a kansa ba. Ba dama, saboda fa haihuwarsa ran da ya duro duniya ya dafa ƙasan nan yana jalalu rabbiyar rafi'u, mala'iku suna gaishe shi. A ran nan a daren aljanu suka sun tafi sararin, za su tafi sararin sama, suka dinga jin wuta ta gaba da baya, ta zahirinsu da baɗininsu. To wai me ya faru ne? A yau wannan ɓangaren naku an rufe shi yau. Yau mai magana da harshen alhadratul ilahiyya ya sauka a duniya. Da aka yau an raba ku da duk wannan harka ta ku. Ku hau sama ku sato sata ji ba ku isa ba. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Mun sama an sa mata matakan tsaron da ba mu taɓa ganin matakan tsaro irin wannan ba. Me ya faru? Aka ce sahibu shari'ati ne ya sauka a duniya. Wani abu fa kurin al'adarsu ce ta sararin samaniya su ta yawonsu, suna gano abubuwa iri-iri, suna cuccuɗanya abubuwa ga mutane. To yanzu ya sauka a duniya, Allah ya ce ina so duk yawan sama da duk faɗinta kar a bar tafi guda ɗaya inda ba a sa mai gadi a gurin ba, don kar a sa wa manzan Allah baki a cikin lamarinsa. To wannan ya kake jin mukamin samala? To haka ne a yau duk mutumin da ita sama wannan janibi ya halaka. Ya halaka. Irin kalmar nan da shehu yakan ce tawaita wa qad tabbat yadaka wa az'anat kanisatuka sauda. Amma ya ce ƙarshe tuharibu dinil hashimi. Kana yaki da annabi? Wallahi ka halaka. Duk wanda suke zuwa suka je suna cewa wai ga a gaya wa hukumar Najeriya wai a soke hukuncin wanda bai taɓa janabin manzo Allah, shi yanzu ba sai an kashe shi ba, sai aka yi wata kwaskwarima wanda ya soki addinai ko annabawa, wai dan a nuna ina malam, ai wannan jam'u gaba ɗaya annabi ake nufi malam, ba kowa cikin Babu. Saboda haka duk wannan abin da kuke yi, farko dai tukunna da Allah ya tsine muku albarka. Ƙwarai. Duk wanda ya shiga cikin wannan abun, yayi wannan abun, to ya saurari ƙarshensa. Saurari ƙarshensa. Ba dama ya cika da imani. Ba zai sa'a a duniya ba, a lahira ma ba zai yi sa'a ba. Dan duk wanda yi wa annabi tawaye, abin da Allah yake lankaya masa kenan. To wanda ya saki harshensa akan annabi, hukuncinsa kashe shi za a yi. Wa shani'ihi, ko wanda ya aibata annabi, ya aibata shi. Wa mutanaqisihi, hukuncin wanda i kawo tawaya ga janibin annabi. Ga wata magana, kai da ka jin maganan nan sukan annabi ake so a yi. To me hukuncin wanda i wannan? Wa mu'zihi, da hukuncin wanda i cuci shugaba. Duk fa kalmomi ne daban-daban a nan gurin hikima Alƙali Iyad ya faɗa, da sabbu, da sabu, da shani'u, da mutanaqisu, da mu'zi, dukkaninsu a haƙƙin annabi ne ake rarraba su. An a haƙƙin wani ɗan adam ne kurin da abu ɗaya za a faɗa. Sannan wa uqubatihi, da me hukuncin uqubar da za a yi wa mutum.
وذكر استتابته ووراثته.
Da kuma ambatan cewa zai yi ya tuba ko ba zai tuba ba. Wa wirasatihi, idan bai tuba ba an ce an kashe shi, abin da ibari a duniya me za yi da shi? Gada za a yi ko ya ake ciki za a yi magana.
قد قدمنا ما هو سب وأذى في حقه صلى الله عليه وسلم.
Kowa dai yanzu ya san mun gabatar da abin da ake kira da sabbu, sakin harshe ko cuta a haƙƙin annabi. Kowa ya san mun faɗi wannan.
وذكرنا إجماع العلماء على قتل فاعل ذلك.
Mun faɗi kuma ijma'in malaman duniya min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su, ba a samu mutum ɗaya wanda ice ba haka wannan hukunci yake ba, a bisa cewa wanda duk haka ga annabi kashe shi za a yi.
وقائله.
Duk wanda ya faɗi wannan kashe shi za a yi.
وتخيير الإمام في قتله أو سلبه.
Kuma a ba wa shugaba hukunci a cikin kashe shi ko ya tsire shi ma, duk ba wani abu ba ne.
على ما ذكرناه.
Bisa abin da muka ambace shi.
وقررنا الحجج عليه.
Mun tabbatar da hujjoji gaba ɗaya a kansa.
وبعد.
To bayan wannan,
فألم أن مشهور مذهب مالك وأصحابه.
cewa mashahurin magana a cikin matafiyar Imamu Maliku, wanda shi Alƙali Iyad ai ɗan Malikiya ne dama. Lokacin kafin Alƙali Iyad yayi a shafa, a lokacin sunan Imamu Maliku ma ba a sani sosai a duniya ba. A nan dai nahiyar arewa yammacin nan, to ba ita mazhaban Maliku ma ba a santa ba ma. Sam labarin ta ma ba a ji. To Alƙali Iyad da karanar da i a shafa, to ya zama ba a jin sunan wani malami a duniya ma sai Imamu Malik. Daga ran da i a shafan nan, to shi yake cewa to duk abin da zai faɗa tare da cewa mazhabin al'imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal duk akwai su, to amma dai zai ce mu matafiyanmu ta Malikawa, masharabinsa kenan, mazhabinsa kenan. Yawwa, sai ya ce kai sani mashahuri na mazhaba Imamu Maliku da kuma sahabban Imamu Maliku din.
وقول السلف.
Da kuma wato faɗi na magabata salaf kenan.
وجمهور العلماء.
Da kuma jamhurin malamai gaba ɗaya.
قتله حدا لا كفرا إن أظهر التوبة منه.
Sai a kashe mutum. To amma kisan Da wane sunan za a kashe shi? Shine magana. Za a kashe shi da sunan haddi aka tsayan mara. Ba za a kashe shi a matsayin kafiri ne za a kashe shi ba. A za a kashe shi a matsayin tunda ya ce ya tuba. Eh to shikenan ka tuba, alhamdulillah, ba za ka koma ba, eh ba zan koma ba. To gobe za ka bar duniyar nan. To me amfanin tuban da ce a za ka tada Allah ai. Ta yi ya karɓi tubanka ko ya ki karɓa. Ba a yadda kuskure a nan ba wallahi. Har a sha'anin duniya akwai wani ɗan uwa da mun zo za mu tafi aikin haji. To sai ya ce tun da jirgi bai zo ba, ku zo mu tafi ofis ɗina. Sai ku zauna kafin jirgi ya zo sai mu shiga a tsaya ku shiga. To shikenan sai muka a airport za ka ga akwai wani ɗaki can sama, can sama wata tawa ake kiran gurin ko? To shikenan can muka je muka zauna. To shi aikinsa shine magana da jiragen nan. Magana da jirage, jirgi kaza ya taho, shi kai kayi ƙasa, wannan isama. Yace nan gurin ba a rubuta ɗan adam ya kuskure a nan ba. Mutlaƙan nan ba a yadda ba. A ce wai kayi abu wai sunansa kuskure a nan, to ba a yadda ba. Malam sai na ji sunan shugaba yana kaɗa mun a zuciyata. Sai na ji lamarin shugaba malam yana ina min yawo a zuciyata. Yace nan gurin in dai kaga an zaunar da kai, to ba a zaunar da kai dan kai kuskuren minti ɗaya ba a nan. Babu magana kuskure, babu shi ma ba a yadda da shi a nan ba. Saboda za ka dinga magana ne da jiragen wani irin yare yake can sai ka je magana, sai ya ɗauke wani tsinke daga wani gu sai ya saka a wani gurin. Can kuma sai ya kuma yin magana sai ya ɗauko wani abun sai ya saka a nan gurin. Wai magana ake da jirage na duk wani pilot da zai taho ya danno da jirginsa, za a dinga gaya masa hanya, eh lafiya lau take, a'a yi sama, a'a yi ƙasa, a'a mataki kaza za ka koma yanzu. To nan gurin gwamnati ta ce nan ba a halicci kuskure a nan ba. Eh to ba a nan ne ba a halicci kuskure ba. Eh a nan ne ba a halicci kuskure ba. Nan ne ba kuskure. Mutum ya ce wallahi subutar baki na yi, sai ya ce an gane fa an yadda, amma zuwa datse ma wuyanka tukunna. Mutum da rayuwar ai guda biyu ce, kuma wancan barzahu ka je ka yi bayani. Amma dai a nan ga yadda za a yi, tafiya za ka yi.
ولهذا لا تقبل عندهم توبته.
Don haka ne ma a gurinsu ba a karɓar tuban wanda duk ya taɓa janibin annabi.
ولا تنفعه استقالته ولا فيعته كما قدمناه قبل.
Kamar yadda an a nan duniya ne mutum ya yi kuskure a haƙƙin wani. Da Allah na shigo ne gidan rediyon nan don maganganun da na yi a kan wani na janye su. Ba shi kenan ba? Ya zami istiƙala kenan. Eh waɗannan maganganu da Allah a yi haƙuri, na janye wannan maganganun. To har abada a haƙƙin annabi ba za ka janye ba. Eh wallahi sai an kashe mutum. Wala fai'atuhu, ko kuma ya ce wallahi na fahimci kuskure na yi, amma yanzu na dawo kan tafarki daidai, to ba za ka dawo ba.
وحكمه حكم الزنديق ومصر الكفر في هذا القول.
To hukuncinsa a nan hukuncin zindiki ne wanda a ɓoye kafiri ne, amma yana bayyana cewa shi musulmi ne.
في هذا القول.
A cikin wannan faɗi.
وسواء كانت توبته على هذا بعد القدرة عليه والشهادة على قوله.
To daidai ne tuban nasa ya tabbata ne bayan an kama shi, an yi shaida akan abin da ya faɗa.
أو جاء تائبا من قبل نفسه.
To ka jikin abin malam. Ko kuma ba kama shi aka yi ba da kansa ya zo, ce kun ji abin da na yi, to sai a kashe shi.
لأنه حد وجب لا تسقط التوبة كسائر الحدود.
Domin haddi ne iwajaba wanda tuba baya sarayar da shi kamar sauran haddodi.
وقال الشيخ أبو الحسن القابسي رحمه الله.
Shehu Abul Hasan al-Qabisi ya faɗa, Allah ya ji kansa.
إذا أقر بالسب وتاب منه وأظهر التوبة بالسب لأنه هو حده.
Idan ya furci da cewa ka ji fa abin da ka gaya wa shugaba, ce eh, ya tabbatar ya faɗa. Ya ce amma na tuba, na kuma bayyana tuba na, to sai a kashe shi da sabbata dalilin wannan sakin baki da ya yi. Li'annahu huwa hadduhu, domin wannan shine haddinsa. Shine haddinsa. Kuma ai ka'idoji na shari'a kenan. Yanzu ka fille wa mutum hannu a shari'ar addinin musulunci ka ce ka tuba? Eh? Ai tun da ka ji Ubangiji ya ce annafsu bin nafs, ka kama mutum da gangan ka kashe shi, ka zo ka ce kuma yanzu ka tuba, ka koma Alaramma, wallahi sai an kashe mutum dole. Allah ya ce tun da ka kashe wani, kai ma a kashe. Ka yi irin wannan, ka zo ka kwakule wa mutum ido, bai daba a bi masa haƙƙinsa, sai aka zo aka tara ka zama riƙaƙƙen zakiru ana zikiri da kai. To zo a kwakule ma idan ka dawo da'irar an jima, haka za a yi maka. Amma ba abin da za ka yi a ce kuma wannan kwakule ma idan ba za a yi ba, wallahi sai an kwakule maka. Yadda kai wa wannan haka za a yi maka. To wannan shine haddi ne ai. Yawwa.
وقال أبو محمد بن أبي زيد مثله.
Abu Muhammad dan Abu Zaidin Alƙairawani ya faɗi misalin wannan.
وأما ما بينه وبين الله فتوبته تنفعه.
To sai a tsaya nan, ai lokaci ya kace ya wucewa. Allah ƙara annabi wasiya da faɗi. Allah ka sa muna daga cikin layin masu girmama annabi. Allah ka tabbatar da mu akan janibin girmama janibin shugaba. Allah ka raba mu da masu raina janibin shugaba. Allah ka haɗa mu da su. Allah ka sa su tafi can su yi harkar su. Allah sa su ƙyale mu mu harkar mu. Da abin da zai zama mana tarnaki a cikin sanmu da annabi, Allah ka raba mu da shi. Allah ka yi mana luɗufi. Allah ka laɗafa mana. Allah ka sa lokutan da ka ware mana za mu rayu a duniyar nan, Allah a cikinsa kar ka sa mu yi tuntuɓe a kan haƙƙin manzan Allah. Lokacin da ka ba mu na rayuwa a wannan duniya wacce ita ko me ka shirya a cikinta denawa za ka yi. To Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan lamarin annabi. Kar ka sa mu samu zamewa. Kar ka sa mu samu zamewa. Masoyan annabi duk inda suke Allah ka sa mu so su. Masoyan shugaba duk inda suke Allah ka sa mu so su. Ahal baitu rasulillahi, sahabban annabi dukkaninsu Allah ka sa mu dinga girmama su. Allah ka sa mu dinga girmama su. Duk inda ahbabu rasulillahi suke Allah ka sa mu dinga jin girman su a cikin zuciyarmu. Addinin nan na annabi Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Duk makidar da kafirai suke shirya wa addini, Allah ka maida ita kawunansu. Allah ka maida ita kawunansu. Allah ka hallakar da su. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To in an zo addu'a akwai yarinya da taɓata, Allah ya dawo da ita. Sannan kuma a jiya ɗaya daga cikin yayyunmu Allah ya mata rasuwa, ta ce ainihin wato li'ummiya ta shi kawunmu, kawu Basiru. A jiya sun tafi wajen Zariya sun yi haɗarin mota, kuma Allah ya karɓi ranta. Allah ya gafarta mata. Wannan makaranta gaba ɗaya tana miƙa saƙon ta'aziyyarta zuwa ga shi kawu Basiru, mai cika mana da addu'a, mai cewa a taituka ya khairul bariyata abtagi. To an san kawunmu ne nan ko? Ƙanin mahaifina ne. Mahaifinsa wan Shehu Aliyu Harazimi ne. Dama shi Shehu Muhammadu Sani ya haifi ‘ya'yaye a kama a ɗakuna guda biyu. Ɗakin farko matarsa ta farko ita ce Sayyida Maimunatu. To ita Maimunatu Sai ta haifi farko, ta haifi Tijjani, sai ta haifi Mustapha. To Mustapha nan shine mahaifin Basiru. Sai ta haifi Mummuna, ita ce kakar Baba direba mai tuka shehi a mota. Sai ta haifi Baba Gali, sai ta haifi Shehu Alharazimi, sannan sai ta haifi Baba Gali. To waɗannan su ne ɗakuna guda biyar. To shi Ahmadu Tijjanin nan na farko shi ya haifi mahaifina, wato wan Shehu Ali Harazimi kenan. Sannan sai Al-Mustafa wanda muke ce masa baban gona, shine mahaifin Basiru. Sai Shehu Aliyu Harazimi shine, sai Mumina, sai Shehu Ali Harazimi, sai Baba Gali. To akwai ɗaki na biyu kuma, Shehu Aliyu Tamasini da Saida Fadimatul Batul. Wayannan su biyu su ma ƴaƴan Muhammadu Sani ne, amma su kuma ɗakin su daban. To ƴaƴa bakwan nan dukkanin kowa da zuri'arsa. Yawa, to shi Baba Basiru, ita wacce ta rasun nan sun haɗa mahaifiya ne da su. To ita ce Allah ya ɗauki ranta jiya. To muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya raya bayanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka kabarinta. Akwai rashe-rashe da yawa da aka yi, akwai Malam Abdullahi namu na Madobi, akwai yarsa da ta rasu. Ita ma karama ce ta goye, ta ma satin jiya Allah ya karɓe ta. To duka Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Za mu karanta musu fiddaye mun zo an zo addu'a. Sannan ita ma wannan wacce ta bata, ita ma kuma Allah ya dawo mana da ita. Akwai Mansur namu makocinmu na gidan Gezawa, shi ma jiya ɗansa ya rasu. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. To duka dai waɗanda muka rasa Allah ya gafarta musu. Akwai kuma ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Abdullahi Mai Blouse da ‘ya'yansa su Muhammad Tahir, su Bilalu, su Alhaji Nura, su ma shekaran jiya mahaifiyarsu ta koma ga Allah, wanda kuma shi ma uba ne a gare mu nan tare muke komai da shi. To shi ma Allah ya karɓe ta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, duka Allah ya gafarta musu. Mu ma kwanakinmu da suka rage Allah ka sa mu cika da imani. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.